Ina tawafi da ita da wahala, ya sha wahala ƙwarai wannan mutum. Sai ya dawo ya sauke ta, sai ya je wajen sa yana tambayansa, ya ce masa shin ko kana ganin na biya haƙƙin Allah, na biya haƙƙin iyaye da wannan wahala da nai? Sai ce ai wato naƙuda, nishin naƙuda na aihuwa ɗaya an kasa kashi 100 baka biya kashi ɗaya ba. Ka je wannan aiki da kai kankani Allah ya baka lada mai yawa. Ku dubi martaba da girmama irin na iyaye, kuma Allah da kansa ke cewa ai musu biyayya. Amma har in iyayenka suka nuna maka wata hanya wacce ba ta Allah ba, Allah ya ce fala tuqihu ma, kada kai musu biyayya ana. Domin su suka haife ka, to ai ni na halicce ka, ni na halicce su, ni ke da wuta, ni ke da aljanna, ƙarshe za ku mutu ku dawo gare ni, ni na ce kar ka bi wancan hanyar tasu. Kun ga Annabi Ibrahim ya yi iya matuƙar ƙoƙarin su don me? Don ganin cewa ya kyautata wa iyayensa. Amma ƙarshe da aka dawo wajen shirka bai musu biyayya ba. Saboda haka ba a yi wa malami biyayya sai a bisa hanyar Allah, ba a yi wa iyaye biyayya sai a bisa hanyar Allah, ba a yi wa mai gida biyayya sai a bisa hanyar Allah. Kuma kada ka yadda ka gane gaskiya, ka san abin da ake yi na musulunci, Qur'ani da hadisi gaskiya ne, ka ce kana shakkan wani. Wallahi duniyar nan an taru duka ba mutumin da ya sai cutar da kai da tsinke wannan ya soke ka sai Allah ya yarda. Sannan duniya duka in an taru an soka ba abin da zaka samu ba sai abin da Allah ya baka. Idan ka gane wannan zaka bi addinin Allah ka zauna lafiya. Allah ya samu gama lafiya. Sai kuma me?
Wala takunu kallazina tafarraqu.
Wala takunu, kar ku zama kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarraba addinin su wa kanu shi ko.
واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
Wala takunu, kada ku zama kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarraba addinin su, wa ikhtalafu, suka saba wa juna kuma.
من بعد ما جاءهم البينات.
Min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan hujjoji bayananu ya zo musu, amma duk da haka suka ki. Kar ku zama kamar irin waɗannan mutane.
وأولئك لهم عذاب عظيم.
Wa ulaika, irin waɗannan mutane, lahum azabun azim, suna da wata azaba mai girma a wajen Allah.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Yaushe Allah zai musu azaban? Yawma tabyaddu wujuhu, ranar da waɗansu fiskoki wato suke fari, suke haske a gaban Allah, haske kamar wata ɗan daren 14. Wata suwaddu wujuhu, waɗansu fiskokin kuma a wajen Allah za a gansu baki kirin, za a ga mutum ya tashi a filin alkiyama fiskar sa baki kirin, babu tsoka sai kasusuwa ma. Allah ka kiyaye mu.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم.
Wa amma alladhina suwaddat wujuhum, amma waɗanda fiskokin su suka yi baki din da suka tashi da baƙaƙen fiska a gaban Allah, Allah zai tambaye su ce da su ne?
أكفرتم بعد إيمانكم.
Allah zai ce shin kun kafirta ne bayan imanin ku? Ai da ku a duniya zaman ku da ku musulmi ne, ko da kitabu wa sunna. Shin kun ji tsoron waɗansu mutane ne kuma suka kafirta, ko kafirta bayan kun imani da? Na'am.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah zai ce ku dandane azaba, sai a tura su jahannama. Ai ce ku dandane azaba bima kuntum takfurun ko? Saboda irin abin da kuka san kuna kafirta da shi na ayoyin Allah.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Wa amma alladhina yaddat wujuhum, waɗanda fuskokin su yayi fari kalkin nan, wato suka tashi da farin fuska a gaban Allah, waɗannan mai Allah zai ce musu?
ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Waɗannan fa fi rahmatullahi, cikin rahmar Allah, hum fiha khalidun, su masu dawama ne ciki.
تلك آيات الله.
Waɗannan abubuwa da ake karanta muku ba son zuciyar manzon Allah ba ne, ayatullahi, ayoyin Allah ne a cikin Alqur'ani.
نتلوها عليك بالحق.
Shine muke karanta ta gare ka bil haqqi, wato da gaskiya ya kai Muhammad.
وما الله يريد ظلما للعالمين.
Ubangiji baya nufin zalunci ga halittarsa, ga bayinsa, wato baya nufin ya zalunce su. Don haka yake
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke cikin sammai da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne.
وإلى الله ترجع الأمور.
Duk al'amura gaba ɗaya wato ga Allah za su koma.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Wannan Allah yana magana da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Ku ne fiye al'umma manzon Allah cikin al'ummar duniya duka da aka taɓa yi, kuntum khairu ummatin. Ku ne kuntum khairu ummatin, ku ne fiyayyun al'umma da aka taɓa yi cikin mutane, ukhrijat lin-nas, wadda aka fidda su wato don su yi wa mutane amfani. Kun ga wannan ana kiransa lamul mulki. Ukhrijat lin-nas, an wato an fidda ku ne don mutane. Allah ya yi ku ne ku al'ummar manzon Allah musamman don ku yi mutane aiki, ku yi musu amfani. Aiki ne za mu musu? Amfani ne za mu musu? Ba mu iya ɗinka musu riga, ba mu iya ba su abinci, ba mu iya musu komai, ba mu iya ba su lafiya. To Allah bai ba cikin duhu ba, ya gwada mana amfani. Sai ya ce ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da ayyuka na alkhairi, watan hauna anil munkar, kuma kuna hani ga miyagun ayyuka. Aikin ku shine ku yi wa'azi lungu lungu, gari gari, kasa kasa, don ku fitar da mutane daga dufai na kafirci da jahilci da zalunci da shirka da bautan wani Allah ba Allah ba zuwa ga haske.
وتؤمنون بالله.
Wa billah, kuma kuna imani ga Allah, kun imani da Allah ku.
Na'am.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Walau amana Ahlul kitabi, da ce mutanen littafi Yahudu da Nasara da sun yi imani, lakana khairan lahum, alheri da kuka samu nan, khairiyya da kuka samu, lakana, da su suka riga mu wannan samu wannan alkhairi, da ce sun yi imani.
منهم المؤمنون.
Cikin su akwai mu'mine su Ahlul kitabi din.
وأكثرهم الفاسقون.
Amma yawa yawan su Allah ya ce fasikai ne, karkatattu ne, sun fice daga hanyar Allah.
لن يضروكم إلا أذى.
Idan kun riƙe addinin Allah da gaskiya, kuna kan kitabu wa sunna, ko da waɗansu mutane daga can suniya su cutar da ku, suna yi muku sharri, suna yi muku makirci, kun ga suna kulle kulle, kar ku damu da su. Allah ya ce lan yadurrukum, ba su iya cutar da ku da komai, illa azza, sai zage zage kawai da mugun magana. In kun suna zage zage suna mugun magana nan, ku ƙyale su, abin da suke iya yi kenan kawai.
وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار.
Wa in ko ba su iya faɗa da ku, wa in yuqatilukum, ha in suka ci za su faɗa da ku, ba za su iya ba, yuwallukum al-adba, za su juya su bar ku, za su juya da gudu.
ثم لا ينصرون.
Sannan ba za a taimake su ba a kanku.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس.
Mutane suka san gaskiya suka ki suka tsaya wa addinin wani Allah ba Allah ba, ko ina ka ga su, duribat alaihim dhillatu, Allah ya buga musu walakanci, za ga su cikin walakanci, kuma kullum za ga su cikin tsoron mutane, ba su iya bin inda mutane suke, kullum suna cikin fargaba, suna cikin tsoro. Alhali ga su manyan mutane ne, masu kuɗi, masu daraja, masu mutunci a da, amma da suka ki Allah sai Allah ya sa musu wato tsoron mutane. Dama ya faɗa ce samir fi qulubil ladina kafaru.
ونلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا.
Samir ki Allah ce da sauna mu jefa arruba tsoro fi qulubil ladina kafaru, cikin zukata wadanda suka kafirta. Za ga mutum babba ne da ana girma shi, yana sha'awa ya shigo cikin mutane ma, amma tun da ya ki Allah za ga shi tsoron mutane yake ji, da ya ganka shi kenan sai ya ga yana ƙoƙarin bubboyewa. To shi Allah ke cewa duribat alaihim dhillatu, an buga musu ainihin kaskanci ko da me kuma?
أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس.
Duribat alaihim dhillatu, an buga musu ainihin wato kaskanci sai ne duk inda suke wato ainihin wato suna tare da walakancin nan.
أينما ثقفوا. أينما ثقفوا.
Na'am.
إلا بحبل من الله وحبل من الناس.
Illa bi hablin minan nas, illa bi hablin minan lahi. Duribat alaihim dhillatu, an buga musu kaskanci da walakanci, duk ne da walakanci. Aina ma suke duk inda kuka tada su wato ku yaƙe su, illa bi hablin min Allah, sai da wani alƙawari daga wajen Allah, wa hablin minan nas, da alƙawari kuma daga wajen mutane.
وباءوا بغضب من الله.
Wato sun juyo da wani fushi daga Allah.
وضربت عليهم المسكنة.
Sannan kuma su waɗannan wa duribat alaihimul maskana, an buga musu ainihin wato almaskana, shiru, wato talauci, an buga musu talauci.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق.
Zalika, abin da yasa aka ya faru, bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, sun zan suna kafirta ne game da ayoyin Allah, wa yaqtuluna al-anbiya, kuma wa yaqtuluna al-anbiya, kuma suna kashe annabawan Allah ne ba tare da wata hujja ba.
بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Abin da yasa wannan musiba ya same su, bima asau, saboda karkacewa da suka yi da sabawa Allah da suka yi, wa kanu ya'tadun ko sun zan suna shishige, suna ƙetare iyaka.
ليسوا سواء.
Amma fa cikin Ahlul kitabi nan ba duk ɗaya suke ba, ba duka suke kafirai ba, kuma haka nan ba duka suke musulmi ba.
من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Daga min Ahlul kitabi, daga cikin Ahlul kitabi ummatun, akwai waɗansu jama'a ko yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, eh mene qa'imatun, mai tsayawa akan gaskiya, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-layl, wato cikin sa'o'in dare, wa hum yasjudun, kuma suna yin sujada ga Ubangiji.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات.
Yu'minuna billahi, suna imani ga Allah da mai kuma?
واليوم الآخر.
Suna imani kuma da ranar lahira.
ويسارعون في يأمرون بالمعروف
Suna umarni da kyakkyawan aiki.
وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات.
Suna kuma hani ga mummunan aiki. Sannan kuma suna gaugawa wajen aikin alkhairi.
وأولئك من الصالحين.
Waɗannan suna daga cikin mutanen ƙwarai.
وما تفعلوا من خير فلن تكفروه.
Mene ne?
Malam mu je kaji.
Mu je.
وما تفعلوا من خير فلن يكفروه.
Duk irin abin da kuka aikata shi na alkhairi, falam yakfuru bihi, ba ku ainihin kafirta da shi ba. Na
والله عليم بالمتقين.
Ubangiji masani ne ga masu bin dokokinsa. Na'am.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Innal ladina kafaru, haqiqa waɗanda suka kafirta, lan tughniya anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba sa iya ƙara musu komai a wajen Allah.
Wala auladuhum, ƴaƴansu ba sa iya ƙara musu komai a wajen Allah. Me?
من الله شيئا وأولئك أصحاب النار.
Wa ulaika, su waɗannan ashabun nar, su ne abokan wuta, su ne ƴan wuta kenan.
هم فيها خالدون.
Sannan su masu dawwama ne cikin jahannama ɗin nan.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر.
Na'am.
أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت.
Na'am.
وما ظلمهم الله.
Ci gaba.
ولكن أنفسهم يظلمون.
Daga misali mutumin da yake ba da dukiyarsa domin ya yi faɗa da addini, ya kwashe dukiya mai yawa don ya ga ba a yi sallah ba, don ya ga ba a yi wa'azi ba, don ya ga addini bai ci gaba, don a ga ba a fahimci addinin musulunci ba. Shine Allah ya ce masalu ma yunfiquna, misalin abin da suke ciyarwa suke batarwa.
في هذه الحياة الدنيا.
A cikin wannan rayuwa ta duniya don su ga addinin Allah bai ci gaba ba.
كمثل ريح فيها صر.
Kamar misalin iska ne. Cikin iskan nan akwai zafi mai tsanani.
أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت.
Sai ta samu ainihin gonan waɗansu mutane waɗanda suka zalunci kansu. Gona ce ga ta nan an yi ta, ta fito ta yi lafiya lau, abin da ya rage kawai a tafi aje a ainihin wato sassare, aje a ci amfanin gonan ne. Shikenan an shirya kai gobe za a je a girbe gonan. Shikenan da zuwa kurun a sai Allah ya turo wani irin iska, iskan nan akwai wuta ciki, wutan ta zo ta ƙone ainihin gona. Sai zama kamar mutumin nan in ba za ku manta ba, wanda Allah ke magana da shi da wani abokinsa a cikin suratul Kahfi, waɗansu mutane guda biyu ke wa darib lahum masalan rajulain.
وضرب لهم مثلا رجلين.
Allah ya ce ij'al lahum masalan, kawo musu misali na waɗansu mutane guda biyu, waɗansu abokai guda biyu, mazaje ne guda biyu. Kun ga wato in Allah ya haɗa ka da mutum, wato in ka san bai gane addini ba, yi ƙoƙari ya gane. Yadda kake so wa kanka alkhairi, ka so wa dan uwanka alkhairi. In ka gan shi akan mugun hanya, kai masa nasiha. In ya ganka akan mugun hanya, ya maka nasiha. Wannan shine aboki. Idan kana tare da aboki, in kana shiga halaka ya ƙyale ka, wallahi ba abokinka ba ne. Shine ake cewa kullu suhbatin la fillahi akhiruha inna lillahi. Duk abota da zaka yi da mutum in ba don Allah ba ne, ƙarshe da na sani. Ƙarshe ka kuma kana cewa wani ya cuce ni, bai gaya mun gaskiya. Saboda haka waɗannan samari guda biyu, bari mu ji abin da ya faru tsakanin su.
جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب.
Ɗaya daga cikin su Allah ya bashi arziki. Ja'alna li ahadihima jannatayn, mun bai wa ɗaya daga cikin su gonaki guda biyu, manyan manyan gonaki guda biyu, min anabin, na inabobi.
وحففناهما بنخل.
Sannan kuma ainihin gonakin muka kewaye shi bi nakalin, da dabinai cikin gonakin, bayan ga inabobi kuma ga dabinai, kuma gonakin guda biyu ne, domin wannan ya in tasniya ne yake jannatai ne, gonaki guda biyu. Gona ce ga sunan babba, wannan ma babba, ga inabobi ciki, sannan kuma aka gewaye shi da ainihin wato abin nan dabinai. Na'am.
وجعلنا بينهما زرعا.
Tsakanin gonakin din, tsakanin su, waje alna bainahuma zar'a, sai muka sanya ainihin shuki kuma masu kyau, duk irin abin da ake buƙata na lambu yana dan ciki.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا.
Tilka jannatin, waɗannan gonaki guda biyu, atat ukula, duk sun girma, sun yi fure, sun yi ƴaƴa, ƴaƴan sun nuna. Walam tazlim minhu shay'a, ba abin da aka rage masa, da ka da ya ga gonan kai, alhamdulillah, ga arziki nan.
وفجرنا خلالهما نهرا.
Sannan kila da kuma tsakiyan gonan Allah ya sai bubbugar da ainihin wato idan duna na ruwa, ban ruwa cikin gonan akwai sauƙi, ba wahala.
وكان له ثمر.
Sannan gonan din yana da ƴaƴa, Allah ya sa wa gonan albarka, wato cikin ƙasan ba gona mai albarka irin wannan.
فقال لصاحبه.
Sai ya ɗauko abokinsa, kun san mai kuɗi ne fa wannan babban mutum, Allah ya bashi arziki, amma abokin talaka ne, baya da komai. Saboda kuma wannan abokin din wato yana da imani, saboda haka sai ya jawo abokin ya ce zo mu je in kai ka, mu je ka je ka ga gona ta. A sai ya kashe da yayin masa alfahari.
وقال لصاحبه وهو يحاوره.
Sai ya gaya wa abokinsa alhali yana masa alfahari.
أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Yace ana akasaru minka mala, ya ce ana fi ka yawan dukiya, ana fi ka arziki.
وأعز نفرا.
Wa azu na fara, kuma na fi ka yawan jama'a. Kaga wannan gona duk nawa ne, zan ci da ni da zuri'ata har mu mutu, arzikin nan ka kai baka da komai.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه.
An ce ku nemi kuɗi kun ki, kun ce ku addini za ku yi, ka gani gashi. A wanda kana jannatu, sai shiga cikin gonansa.
وهو ظالم لنفسه.
Kun ga an ce jannatahu da farko, an ce wa darib lakum masalan rajulain ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnakuma bi nakhlin wa ja'alna bainakuma zar'a. Sai ce kilta jannatayn atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a wa fajjarna khilalakuma nahara wa kana lahu thamurun fa qala li sahibihi ana aktharu minka malan wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara.
وهو يحاوره.
Sai aka ce wa dakala jannatahu, da kuma ce wa dakala jannatayn, domin kusa akwai alifin tasniya, akwai ya'in tasniya, akwai nunu tasniya. Sai aka ce sai shiga gonansa, da kuma ce sai shiga gonakinsa, da wanda iya shiga gonaki biyu cikin lokaci guda ko sai ya shiga wannan kuma daga nan sai ya shiga wannan. Wanda kana jannata sai ya shiga gonansa wa huwa me?
وهو ظالم لنفسه.
Alhali yana mai zaluntan kansa, yana maganganu waɗanda yake maganganu suna cutar da shi, shi bai sani ba.
قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة.
Kala sai yana faɗi yana cewa ma azunnu an tabida hadhihi abada, ai wannan arziki har abada ni ban tsammanin zai kare har abada.
Ni kan alhamdulillah da ni da ƴaƴata da zuri'ata ma ci wannan mu mutu bai kare ba.
وما أظن الساعة قائمة.
Sai ce kai, wai an ce ma wai an mutu wai za a tashi ko? Wai akwai wani abu aljanna da wuta ce, haba ina a tashi a na wani arziki. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ya ce ban na, ya ce ba na tsammanin ma wai za a yi tashin alkiyama.
ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا.
Kun ga da arzikin ya samu mutumin da baya da imani yake lalata shi ko? Saboda haka za ga wani mai kuɗin yana magana kaman bai san ma da Allah ba, kaman in ya juya baya ba zai kalli ga ubansa can talaka ba, ga uwarsa talaka, ga kanshi talaka, shi Allah ya bashi arzikin ba. Sai ce wala in ruditu ila rabbi, ya ce to mu ɗauka ma yanzu an mutu za a tashi. Wannan mu'minin ya ji kun je magana, wato kullum mai imani Allah na sa masa nutsuwa ko rayuwarsa da maganganunsa da ayyukansa da akwai nutsuwa a ciki domin akwai imani. Ba shi da kuɗi, ba shi da komai, amma Allah ya masa babban arziki, Allah ya ba shi arzikin imani da musulunci. Alladhi law alima biha al-muluk lajaladuna alaiha bisuyut. Da ce masu mulki sun san irin wato daɗi da musulmi suke ji na imani da rayuwa a cikin addinin musulunci, da yadda musulmi ke zaune lafiya, wallahi da kullum sun kama musulmi a musu bulala. Don me yasa suke zaune lafiyan nan? Innaha sa'adatul iman, sa'adatul arwah, sa'adatul qulub bima inda Allah azza wa jalla. Saboda haka sai yana ce masa wala in ruditu ila rabbi
لأجدن خيرا منهما منقلبا.
ko da an komar da ni, ko da na mutu na tashi na tsaya a gaban Allah ma a filin alkiyama da ake cewa za a mutu a tashi, la ajidanna inda ko khaira, la ajidanna me
خيرا منهما منقلبا.
Allah zai bani abin da yafi waɗannan gona, tun da ya bani arziki a duniya, a lahira ma zai bani arziki.
قال له صاحبه.
To yanzu ga abokin zai yi magana. Kun ga wancan ya gama shirmansa, ya gama ko? Saboda haka kun ji maganarsa. Saboda haka kaga wato zai yi magana kuma yanzu bari ku ji magana mai hankali, mai imani, mai nutsuwa, mai addini. Bai da kuɗi, bai da komai, amma Allah ya bashi imani, ya bashi nutsuwa da addinin musulunci. Ga abin da ya ce masa.
قال له صاحبه.
Sai abokin nan nasa ya ce masa.
وهو يحاوره.
Alhali yujawibuhu, yana bashi amsa.
أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Aka farta shi yanzu zaka kafirta billazi khalaqaka, ga wanda ya halitta ka, min turabin, daga ƙasa. Allah shi ya halicci kakanka Adamu daga ƙasa, kai ya halicce ka daga digon maniyi, ka zo duniya, wato kai zo duniya tsirara, daga kai sai loba sai suma. Wannan arzikin duk a nan duniya Allah ya baka, ba ƙarfin ka ba, dabaran ka ba. Akwai wanda ya fi ka ƙarfi zai matse kai kai kashi da fitsari, baka bai samu wannan arzikin ba, abin da zai ci da kyar, amma kai Allah ya baka wannan, ya sa wa gonanka albarka. Ba kai kadai kai noma ba, amma ba mai albarka irin naka. Amma ka zo ka kafircewa Allah wanda ya maka wannan ni'ima. Summa min nutfatin, sannan ya halitta ka daga digon mani, summa sawwaka rajula, sannan ya daidaita ka ga kanan mutum mai kyakkyawan sifa. Maimakon ka gode wa Allah kuma sai ka kafirce. Yanzu nan kai kafiri ne, za ka kafirce wa Allah ne?
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Lakin na ce ni kan huwa Allahu rabbi, Allah shine Ubangiji na kuma shine ke bauta masa, ba zan kafirce masa ba. Na yarda shi ke ba da arziki, na yarda shi ke hanawa, na yarda an mutu za a tashi, na yarda zai yi sakayya. Wala ushriku bi rabbi ahada, har abada ba zan yi shirka ba game da Ubangiji. Da na magana da kake yi ya gwada kai kafiri ne kuma mushriki ne.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
Wala la ce me ya hana in da kai jannata ka san da ka shiga cikin wannan gona taka, ka ganta ga ta Allah ya sa mata albarka, ta fito ta yi ƴaƴa. Kota me ya hana ka ce masha Allahu la quwwata illa billah? Wannan haka Allah ya so. In Allah ya so abu ya kasance, ba wani mai ƙarfi, ba wani mai dabara da zai hana Allah ikonsa. Me yasa ka gode wa Allah da irin waɗannan kalmomi? Kun ga a nan manzon Allah ya magana, ya ce duk mutumin da Allah ya bashi arziki, arzikin nan na aihuwa ne, ko Allah ya bashi lafiya, ko Allah ya bashi wani abu, sai ya ce masha Allahu la quwwata illa billah. Da bashi wani abin din sai ya ce masha Allahu la quwwata illa billah. To ba zai ga abin da baya so ba game da wannan. Ko aihuwa kama da zuwa ce matanka ta haihu, namiji ko mace kaza, alhamdulillah, masha Allahu la quwwata illa billah. Ko zama da kai a waje kace bismillah masha Allahu la quwwata illa billah, zaka tashi lafiya. Ko amma wani sharri a wajen zaka zauna akai ba zai yi tasiri ba, ka tashi lafiya lau. Shine ke gaya masa, ke ce masa walaula, me ya hana, idza da kalta jannataka, sai da ka shiga wannan gona taka, kai gashi Allah ya sa mata albarka, me ya hana ka ce masha Allahu la quwwata illa billah? Na'am.
إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Dan kana kallon dan ka gani ana kallamin kamalan, ka gani wato dukiya ta bata kai taka ba, wa waladan, kuma ƴaƴa na ba su kai naka ba, ba ni da jama'a irin naka, ba ni da gidaje irin naka, sai kai ta min izgiri kuma haka za ka yi.
وعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك.
Sai ce ina fatan Ubangiji na in ya ga dama zai bani abin da ya fi waɗannan gonaki naka alheri, ya fi su ainihin wato albarka.
ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Kuma wannan gona taka in Allah ya ga dama, wa yursila alaiha husbana, sai aiko mata da wani irin tsawa mina sama'i, daga sama.
Tsawa ya fado cikin gonan kawai ya kona gonan gaba ɗaya. Wata zai sa'idan sai gonan ta zan ainihin wato turbaya zalakan wanda bai yi wa mutum ya taka da kafa ya tsaya.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Aka shi ma uwa gauran ko kuma ruwan da ke fita daga cikin gonan nan wanda yake yasa kake alfahari, kawai sai ka waye gari ka ga ainihin wato ruwan ya kwafe. Wala tastati lahu talaba, duk yadda ka tone kuma ruwan bai iya fitowa, domin Allah ya fidda shi, ba kai ba dabaran ka ba. Na'am.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها.
Sai ko Allah ya jeho gonan ainihin musiba. Wa uhita bi samarihi, sai aka gewaye musiba da game da ainihin wato amfanin gonan nasa. Sai Allah ya jeho musiba. Shikenan ya shirya kawai za ta fi aje a yi aikin gona a girbe. Shikenan da zuwa kurun sai aka tadda gona sai duhu kawai. Har ma suna so su bata hanya, shin hanyar gonan ce kuwa? Ta zama bakakin. Allah ya kona gonan saboda alfahari. In Allah ya baka arziki bai so ka yi alfahari, in ya baka karatu bai so ka yi alfahari, in ya baka mulki bai so ka yi alfahari. In ka yi alfahari Allah sai ya ƙwace mulkin ko ya ƙwace ainihin wato arzikin. Haka Allah yake yi. Ko ya ƙwace ilimin, ilimin nasa ne. Kul innamal ilmu indallah, ilimin nasa ne.
وإنما أنا نذير مبين.
Kana ganin ilimin na Allah ne. Saboda haka gona dai yanzu wato ta lalace gaba ɗaya, ta ƙone gaba ɗaya. Da ya zo fa asbaha, sai ya waye gari yuqallibu kaffaihi, yana juya hannayensa, wato takassuran wa nadaman kenan. Kamar dai wata musibar same kuma kana buga tafi, la ilaha illallah. Kaga galibi mutum sai ya sha wahala yake dawowa zuwa ga Allah. Fa asbaha, sai ya waye gari yuqallibu kaffaihi, yana juya tafukan hannayensa yana bubbuga su, alama an faka fiya, ina nadama akan irin abin da ya kashe wajen raya gonan kurun, wajen noma gonan da abubuwan da ya kashe, ba ma abin da zai samu ba, abin da ya kashe ne kurun. Dukiya da ya ɗiba ya kashe wajen noma gonan su yake tunawa kurun. Na yake cewa
وهي خاوية على عروشها.
alhali gona ta ƙone, wa hiya kawiyatun, ta faɗi ala urushiya kan kafan, ta lalace gaba ɗaya, ta ƙone.
ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
Wa yaqulu, sai ya dawo kuma yana cewa ya laita ni, yana ce kai tona, lam ushrik bi rabbi ahada, har abada ni kan ba zan yi shirka ba kuma game da Ubangiji na. Ai ni kan ba zan yi mushrikanci ba kuma yanzu kan na tuba. Kun ga galibi mutum sai ya sha wahala yake dawa zuwa ga Allah. Sai wanda Allah ya masa arziki ma, in baka wanda ga yana ta shan wahala, maimakon ya tuba ya dawo ga hanyar Allah, ba zai tuba ba. Me kuma?
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله.
Kada gonan nan take halaka take konewa, walam takun lahu fi'atun, ba ya da wata jama'a yansurunahu wadda za su taimake shi su hana gonan nan konewa min dunillahi in ba Allah ba. Ko akwai? Babu.
وما كان منتصرا.
Ba daga cikin waɗanda za a taimake su. Kaga wannan mun kawo misali don mu ga rayuwar wannan mai gona. Bari mu je can mu ga.
وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Allah bai zalunce su ba, su ne suka zalunci kawunan su.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يلونكم خبالا ودوا ما عنتم.
To Allah yana gwada mana kuma yadda ake hurɗa da mutumin da yake kafiri ne, makiyin addini, wanda ka gane ina mugun maganganu game da musulunci da musulmi, kamar da hankali da shi. Wato kiyayya nan tana nan, ba abin da zai haɗa ku zan abu guda sai addini na gaskiya, sai ya yi imani kenan. Shine Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakidu bitanatan min dunikum, kada ku yarda ku riki waɗansu abokan sirri, abokanan jiyayya in ba daga cikin ƴan uwanku ba musulmi. In kuka yi haka, la ya'lunakum kabala, ba su takaita muku da cuta. Kullum in kun ga ba su faɗan muku da cuta ba, ba su samu yadda suke so ba ne. Amma kullum tattali suke, wace hanya za mu bi mu hana su karatun nan, wace hanya za mu bi mu hana su sallah, wace hanya za mu bi mu kange su, mu hana su wa'azi, mu rusa musu inda suke sallah, wace hanya za mu bi mu daure su. Duk tunanin su kenan. In ka ga mushriki bai cuce ka ba, bai samu hanya ba ne. Na'am.
قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر.
Allah ya ce kad baddatil bagaba, wa haqiqa kiyayya, maganganu na kiyayya sun riga sun fita tuntuni daga cikin bakunan su. Kuna jin maganganun da suke yi na kiyayya game da ku. Wa ma tukfi sudurihim akbar, to na baki kenan, abin da suka ɓoye cikin zuciyarsu na keta da sharri game da ku ya fi abin da suke faɗi a baka girma.
قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Allah ya ce kar haƙiƙa bayyana lakum al-ayati, mun bayyana muku ayoyi daki daki, in kuntum taqilun, in kun kasance masu hankali to ku san irin zama da ya kamata ku yi da su.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم.
Antum wallahi ga ku waɗannan mutane to yibuna mu ku ne kuke son su ba, wallahi, amma su ba sa kaunan ku sam sam.
ولا يحبونكم. وتؤمنون بالكتاب كله.
Ku kun yi imani da littafin Allah duka,
وإذا لقوكم قالوا آمنا.
amma sai gan ku sai a qalu amana, sai mun imani, abin da kuke gaskiya ne, kai dai kuna abin da zafi ne kawai, amma ai gaskiya ne. To me laifin mai wa'azi in ya faɗi magana ko mai zafin sa?
وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ.
Amma bayan wai zaka lau in suka kadaita, wato da su da suka haɗu su da su, addu alaikum allu addu alaikum, sai su riƙa ciza muku yatsa min alghaib saboda tsananin fushi.
قل موتوا بغيظكم.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu in dai suna fushi ne don an gane addinin musulunci da musulunci na ci gaba, mutu duka zikun ku mutu da fushin ku, in ji Allah.
إن الله عليم بذات الصدور.
Ubangiji ya san abin da mutum ya ɓoye cikin zuciyarsa, ba ma maganan da ya da baki ba.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم.
Ya ku musulmi, ku fahimci waɗannan mutane wato makiya ne gare ku. Kun ganin in tamsaskum hasanatu, idan wani alheri ya same ku, suka samu labarin ga wani alheri ya same ku, kamar arziki da ci gaba da menene, suka samu labari dai ga wani alheri ya same ku, ku musulmi, tasuhum, sai abin ya ɓata musu rai kamar za su mutu dan bakin ciki, ba sa so. Na'am.
وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها.
Wa in tusibkum sayyi'atun, amma in wani mummunan aiki, wani mummunan abu ya same ku, in wani sharri ya same ku, ko wani hatsari, wani ya mutu, ko wani Allah ya kawo masa musiba cikin arzikinsa, ya fara kubiya, sai su kama wato farin ciki, suna ta murna. In ka gansu ranar kamar aiko musu da ainihin wato garanti cewa sun samu shiga aljanna. Wato sai ka ce sun fi ƙarfin Allah ya turo musu da wannan musiba. Don kayan mutuwa, don kayan farin cikin mutuwa wani kayan aikin banza ne, kai ba za ka tabbata ba. Don kayan farin cikin musiba ya samu wani kayan farin cikin banza ne. Allah ya ga dama sai ya jeho ma abin da ya fi nashi. Na'am.
وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا.
Ya ku musulmi, wa in tasbiru, in musiba ya same ku za ku ji suna ta mugun maganganu. Wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaqu, kuka bi dokokin Allah, kuka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, duk irin sharri da suka shirya game da ku ba zai cutar da ku ba da komai. Na'am.
إن الله بما يعملون محيط.
Ubangiji ya san abubuwa da suke aikatawa. Ci gaba.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال.
Sadaqallahu alazim. Ana ya kamata mu dakata ko? Har mun wuce muna tura karatu kuna kallo. Mun shigo babban magana, sai gobe za mu tashi insha Allah. To mai tambayoyi zai karanta.
Shin wanda ya tara da mata da take idda?
A mata tana ida kuma tara da ita? A'udhu billahi. Ya shige gona da iri kenan. To mutumin da ya tara da mata tana idda ya jika mata aiki kenan. Shi ke tambaya ko da magana gaba?
Tambaya ta ta biyu wa ita ce a kamar haka, shine bayan ta gama wannan idda ta sake yin wani idda, sai shi wannan mutumin ya aure ta.
A ta
To a nan yaya wannan aure yake?
To in ta gama iddan nan duka kaga akwai aure kenan, zai aure ta. Sai kuma yayi istighfari shi da ita duka.
Malam Adamu Ali Doma, Gombe Street, Makurdi, Benue State. Zuwa ga malam, tambaya na shine,
Amma ku tsaya tukun. Ya tana cikin idda, iddan nan ba nashi ba ne, iddan wani ne. Ko? Oh, wato ba ya aure ba, ba ya aure ba tukuna, haka ne, ba ya aure ba tukuna, haka ne. To haka ne. Eh, to mu je haka ne. Ina ce ko an daura aure ne. To mu je.
Zuwa ga malam, tambaya na shine, mu shida ne a gidan da mu shida ne a gida ɗaya, sai ya kasance ni kaɗai ne Ahlus sunna, su biyu su biyar mushrikai ne. Zan iya in ci abinci da su?
Ina sun suke baka abinci? Sai sun suke baka abinci baka da wata hanya. Wannan ta ce to ya zama da lura, amma kai ƙoƙari ka nemi hanyar cin abincinka. Amma kana abincinka ina ruwanka da cin abinci? Sai bayan zaka ci da shi don ka masa wa'azi.
Alaisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata ko?
Ba tilas ba ne ma ku ci tare.
Tambaya, don Allah a shekara nawa ne Annabi Musa ya rasu, kuma yaya nawa ne ya bari?
To wannan ka kawo ban aiki, sai mun sake duba Allah ya maka yayansa da shekarunsa mai zai kara maka. Ka bi Qur'ani da hadisi. Amma ka zo zan bincika insha Allah in gaya maka.
Mai tambaya shine Jibril, number 19 Sokoto Street, Makurdi. Tambaya, shan taba sigari yana karya alwala?
Ba ya karya alwala.
Ya halatta mutum ya yi sallar asham shi kadai?
Kwarai. Amma ya shigo cikin masallaci ya fi, in yayi shi kadai yayi.
Ya halatta mutum yana riƙe da Alkur'ani mai girma a hannunsa yana kuma shan taba sigari?
A'udhu billahi, ya wulaƙanta alqur'ani kenan. Ba kyau. Kun san abin da alqur'ani yayi kwanan nan a Gongola? Ba ku samu ga jarida kun karanta ba? Wato wani mutum da a wani gari Lankabiri ko? Kuma mata suna garin Lankabiri. To akwai wadansu manyan manyan Krista suna meeting a wani gida, a wani coci nasu, su bakwai ne. Akwai wani babban su da ya zo daga Jos, ana kiransa Wilberforce. Da ya zo ana cikin meeting nan da shi yake ya ziyarce su ne, babban su ne. Kuma manya manya ne meeting, ba na talakawa ba ne. Babban sakataren su ne daga Jos yake, faran fata ne, Wilberforce sunansa. Da ya zo za su yi meeting nasu na executive a Lankabiri a nan Gongola, kasan Jalingo, kauyen Jalingo ne. Da zuwa cikin wajen meeting sai ga Alqur'ani haka a rataye. Sai ce, "A me ya kawo wannan nan? Me ya wannan?" Suka ce Alqur'ani. Me ya kawo Alqur'ani nan? Suka ce eh, amma haka don mu jawo hankalin musulmi ne.
Domin kullum idan muna tare da musulmi suna ganin wannan kusa da mutum sa wato muna mutunta addinin su. Sai ce ai sam wannan ba hujja bace, a kawo a kona. Suka ce mu kan ba za mu iya kona alqur'ani ba. Yace a kawo shi zai kona. Aka bar maganar mitin tukun. Ya kawo alqur'ani ya raba kashi biyu, ya zazzage takardun, ya zuba masa kananzir, ya ɗauko wuta ya kyatta, ya jefa kan alqur'ani, sai wuta ya zo ya kama shi. Wuta bai kama alqur'ani ba, ya ƙone, ina nan kwance asibiti yanzu. Alqur'anin sama yayi kasa yayi, ba su gani ba. Ɗaya daga cikin su ya musulunta, sunansa Yakubu, shine yake gaya wa ɗan jarida wannan magana. Yace saboda ganin mu'jizan alqur'ani yasa ya musulunta. Wallahi alqur'ani gaskiya ne, musulunci gaskiya ne.
Amma kama hoto ya ce Bari musulmi su ji.
To amma kai kuma kana musulmi, eh? Yace to amma wannan magana kada bari musulmi su ji. Wannan kuma sai musulunta sai na gaya wa yan jaridu, ku samu jaridan Gaskiya ta kuma ta yau ku karanta. Kai kuma ka zo kana karanta alqur'ani da sigari a hannunka, a ba kyau. To mu je.
Questions from Malam Tanimu Musa on number 23 Lagos Street, Tupo. I've been seeing some Muslims eating meat killed by hunters, as they say it is bush meat. My question is that, is it meat killed by all hunters that should be eaten or those only killed by Muslims hunters that should be eaten?
It is only meat killed by Muslim hunters should be eaten.
My second question is this. Is it sin or not for a person to meet his wife sexual after she gave birth with 40 days? That is after the blood had stopped, Damin Nifas.
Okay, there is no anything for a person to do whatever he likes with his wife after Adamu Nifas. Means after 40 days or 6 or something like it's not, if it is not after if it is not up to 40 days, it is not, you can do whatever you like with your wife after the blood has stopped from her. That is after Adamu Nifas.
Daga Lawan Alhaji Musa Rafiya, number 35 Ikeja Street. Ina hukuncin mutumin da yake neman budurwa sai ya yi mata ciki a waje, aka ɗaura aure a tsakaninsu?
Asha. Asha.
Ina hukuncin wannan aure da aka yi masu?
Da cikin?
A da cikin. Har kuma matar ta haihu tare da shi.
Inda cikin. Asha. Asha.
Wannan mutumin sai ya mutu. Wannan ɗan yana zai yi gadonsa?
To kun ga akwai wani abu, akwai waɗansu abubuwa da dama. Idan mutum ya auri mata da ciki bai yi magana ba, ta kwana ɗaya bai yi magana ba, ta kwana biyu har ta yi sati bai yi magana ba, to wani ta haihu ɗansa ne. Amma har in yi magana to ba cikinsa ba ne. Kafin wayannan kwanaki kenan. To kaga wannan in ya san cewa da cikin nan aka ɗaura aure, kaga an ce wala nikaha fil iddati, tana cikin iddar zina aka ɗaura aure, saboda haka ba aure, wannan aure ba shi kenan. Sannan kuma wannan ɗan ba zai gaje shi ba tun da ɓataccen aure ne.
Assalamu alaikum. Ina roƙon masu yin wa'azi don Allah a rinƙa yin wa'azi da Turanci. Abin da ya sa na faɗi haka saboda wasu Kirista suna sha'awar zuwa wurin wa'azi inda ake wa'azi da Turanci. Kuwa za a samu wasu don su musulunta.
To Allah ya sa haka nan za a yi insha Allah.
Zuwa ga malam, tambaya na shine akan mai cin amana marayu an ba shi ajiya.
To mai cin amana dukiyar marayu, wato ba dukiyar yake ci ba, wuta yake ci a cikinsa. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim annar. Wuta yake ci, ya kamata ya tuba ya bari.
Menene hukuncin mai sata kuma bai bari ba?
To hukuncin sa ya ƙoƙari ya bari, kuma kayan mutane da ya sassace ya kai musu. Sai zai same ka, wane rana kaza kwanan ba baka zo ka samu ɗakin ka ko barawa ya tuba sai irin wannan fa. Kwanan ba ka zo ka samu ɗakin ka an fasa ba, ce eh. Aka sace maka kaza da kaza, eh to ni ne. Na tuba yanzu, shi ta zo in ga maka. Kuma yanzu ga abin na zo da shi, ko kuma ba da wani abin yanzu, shin ko za ka yafe mun? In yi haka Allah ya yafe masa. To mu je.
Saratu Adamu, number 68 Kano, Kaduna Street. Assalamu alaikum.
Ka kashe kusa da baya.
Tambaya na na farko shine a yi mini bayani akan zakatul fidda kai na mutum ɗaya.
To zakkan da kai mutum da an ce sa'i guda ne, shine arba'atu amdadin.
Mudun nabi huɗu shine na mutum guda. Ko? Haka ake yi. Na'am.
Na biyu, ni ne ina gidan 'yan ɗariku, sai suka yi yankan su, suka yi yankan su, ban sani ba, na ci, na tashi da azumi.
A haya za ka ce ka ce baka sani ba? Kana gidan yan ɗariƙo. Ko da wato tana gidan yan ɗariƙo, yan ɗariƙo suka yi yankan su, ita kuma bata sani ba. A'a, sai kuma ta ci. Kai, ke dai ki tuba dai, kake sake ci kawai. Da sanan ki kika ci. Dan maganganun ki ina gwada cewa wato kin sani, kin sani abin.
Yanzu in kamar na tashi da azumi da safe sai haila ya zo min, zan ci abinci ne ko kuwa zan ci gaba da kama baki?
A za ki ci abinci, ba za ki ci gaba da kama baki ba. Sai dai an azumi ya kare kuma sai ta rama.
Ya ce assalamu alaikum, tambaya ta fito daga hannun Abdullahi Musa Wadata zuwa ga hannun malam. Tambayan kuma shine, mutum ne Allah bai hore mishi abin zakatul fitr ba har lokaci da ya kamata ya fitar ya wuce. In ya samu bayan lokacin ya wuce zai fitar ko an yafe masa?
A zai fitar, domin an ce idan mutum ya azumin watan Ramadan, azumin nan za ta fi a rataya shi tsakanin sama da ƙasa, shi bai haura ba shi ko bai sauko ba, sai ya ba da zakatul fitri. A to ya ta azumin azumin sana nan tukun sai ya ba da zakatul fitri. To mu je.
Tambaya na biyu shine, in matan mutum ta fita ba da saninsa ba, sai ransa ya ɓaci, ya ce mata ban yafe ba, ya ban yafe ba, yaya aurensa?
To da farko mata mutum ta fita ba da izininsa ba, duk irin abin da rana ya fito ya taba shi ya tsine mata albarka. Sannan kowane taku ɗaya zunubi ne, ana rubuta mata zunubi, kuma Allah bai yafe mata ba. Mijin nan ko ya yafe mata, Allah bai yafe mata ba. Kuma da ya ce bai yafe ba, bai yafe ba, amma auren sa yana nan da ita, babu ne taba aure, sai dai ita kan ta shiga musiba a wajen Allah.
Assalamu alaikum. Ni ne na je mitin na Musulmi Student Society, kuma sai ya kasance shugabannin wajen yan shi'a ne, kuma ni ban sani ba har na bi su sallah. Yaya sallah na take?
To da ka gane sai ka zo kuma ka sake sallah, domin an ce mutumin da ya koyi da limami sai ya bayyana masa kafiri ne, to sai zai sake sallah. Aha, ga shi cikin shi mawi.
To ni ne Yusufu mai manja. Tambaya na ita ce, ina matsayin wanda ya gina loji sai kuma aka karɓa haya, daga nan sai aka sha giya aka yi zina a ciki?
To wannan koda ya mutu ne, idan mutum ya gina, kun ga gina lojin akwai alkhairi ciki kuma akwai sharri ciki. Idan mutum ya gina lojin da niyan ya tsare mutuncin mutane, ba da niyan wai ya samu kuɗi kawai ba, da niyan ya tsare mutuncin mutane, ya tsare mutuncin musulmi yan uwansu, kuma ya yi ƙoƙarin cewa ya tsare addini a cikin lojin nan. Wannan kun ga ya gina da manufa mai kyau, zai samu lada a wajen Allah bayan dan abin da yake samu. Amma in ya gina da niyan ya samu kuɗi kawai, kowa ma ya zo ya sauka ciki, a sha giya a ciki, a yi zina a ciki, to duk irin tsiya da aka yi a ciki, ko ya mutu ne ina da kamasho a wajen Allah. Shi kenan. To mai addu'a, mai wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya kiyashe mu kishin ruwan banza. Akwai dan uwa da yake buƙata addu'a, bukatun sa na alkhairi, Allah ya biya masa. Kuma wani dan uwa ina da damuwa, wata musiba ta faɗa masa, Allah ya yi masa, Allah ya yi masa, Allah ya yi masa. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya ɗauka addinin musulunci da musulmi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أنصر من نصر الدين واقبل من قبل الدين والمسلمين يا رب العالمين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأهلنا وأموالنا وبلادنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا وحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أعل بنا كلمة الإسلام وارفع بنا راية القرآن. اللهم تقبلنا في جندك الصادقين، واسلكنا في حزبك الغالبين، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اجعل كلمة الإسلام هي العليا، واجعل كلمة الذين كفروا هي السفلى. اللهم عليك بأعدائك أعداء الإسلام. اللهم عليك بالطغاة الظالمين. اللهم عليك بالكفرة الفاجرين. اللهم عليك بالذين يعذبون المسلمين. اللهم عليك بهؤلاء جميعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين.